Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Amaru ta wallafa. Ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da mu a shafin da ya gabata inda muka tsaya. Tsaya yaya, ya faɗa. Na zo da matata ne kawai fa. To shine me? Idanu suka zaro wata matar suka haɗa baki ita da Salma. Kuna tambayar shi ne? To bari in faɗa muku. Nan ta ba su labarin komai yana dariya yadda suke ta famar jinjina abin ya ce sai ka ce na yi wani abu. Fitowar Hajiya ya sa suka yi shiru ta ce me ke faruwa? Kuka sa min auta a gaba. Ai Hajiya ga ki ga autan nan naki mun bar miki. Abinka da ƴan uwa wayayyu tuni suka binne a tsakaninsu. A cikin ƴan uwan shi ya ƙarasa hirar shi har zuwa magrib. Shi bai da abokai sai na wurin aiki kawai. Gidan shi ya wuce bayan sun gama shirya yadda za su haɗa komai da ya kamata. Direba na sauke Yasmin ta fito tare da buɗe mata ya fito cikin ta fito cikin kunya gidan maƙotanta suka kwana ta koma ta yi sa'a duk suna ciki har Amira. Ihu suka sa mata tare da tsokanar ta. Ya na ga tafiyar ki daidai. Lallai Salihi ne angon nan tunda ya ɗauki zankaɗeɗiyar.
Amira ta ce, kai ku tsaya, ina kayan da kika je da su? Hannu ta kai saman kanta ta ji
Hannu ta sa saman kanta ta ji da danshi ta sa ihun tsokana. Kai ku ce an sha love abin har da wanka. Ganin idan ta tsaya kunya za su yi ta mata tsiya yasa ta baje tare da ba su amsa. To sai to sa idawa ina ruwanku dan na yi niyya na dawo ma za ku wani samu haƙwara da gayyar miyau kuna ɓata min rai, yanzu zan kira shi ya zo mu koma. Shewa suka sa har da tafawar su. Amira ta ce ai ni zan ma raka ki wallahi, da safe na zo da gudunmawar ruwan zafi. Shigowa Anti Maryam ta yi ta ce oh yau ina ganin rayuwa. Sai yanzu Yasmin har na gaji da ƙarya. Ki zo mu shiga, Mama Hindatu sai neman ki take yi, za a yi miki dilka kuma. Zaro idanu ta yi jin za a gurji jikinta bayan wanda jikin ya sha matsa duk ya mata tsami, ga ƙirjinta ma zafi yake mata, tana jin yadda nipple ɗinta mata. Haka ba ta da zaɓi suka je ana gurza ta tana matsa ido. Sai ƙarfe 9 ta yi wanka tare da yin sallar da ake binta. Gidan ya rage baƙi na kaiwa ya rage baƙi kawai na ji kowa ya koma gidan shi, daga ita sai cousins ɗinta da suka baje suna cin abinci. Wayarta ta yi ƙara, ta san waye, don haka ta haye katifa tare da ce musu surutun ku yayi yawa, ku yi shiru zan yi waya da mijina. To masu miji mun ji, a dai bi a hankali, wannan miji naki sai ya haɗe ki har baya, gashi gabjeje ga muskul kamar ɗan dambe, aikin boni Yasmin. Cikin ta yi tare da yin sallama yayi dariya kaɗan. Madam MA ya ne lafiya? Sai dai ka sa ina jin zafi sosai. Ya faɗa ta faɗa cikin shagwaɓa kuma a hankali don ko waɗanda ke ɗakin ba sa jin me take faɗa. Ko ni ban ji komai ba ashe Aisha Ɗahiru mai kunnen jin gulma ta faɗa min. Me ke miki zafi? Ya faɗa cikin jin nishaɗi, yau ta saki jiki har tana faɗa mai damuwarta. Ƙirjina mana da kuma dariya yayi sosai kafin ya shafa kai yana jin daɗin moment ɗin. Baby ai ban yi komai ba amma don't worry, na yi searching yadda zan yi gobe in shiga a internet, don haka get ready. Zaro ido tai a'a ni dai da zafi ga ƙirjina suna zugi sun yi jafa, ni dai a'a ka bar ni ko na tare kar ka mun don Allah you are too hug. Dariya yayi sosai. Ta baby ai ko ɗazu dan ban samu hanya ba ne shi yasa na bar, if not ba wanda zai hana ni kaya. Wai baka jin kunya ne? A'a ba a haife ni ba lokacin da aka yi kunya. Bari in kira ki video call in ga breast ɗin yadda suka yi zafi. A'a ni dai akwai mutane. Katsewa yayi sai da ya kira ta ɗauka ya ce tell them to leave alone. Cikin salon tsokana ta ce mijina na son privacy don haka ku ba mu wuri. Ai ca suka yi mata shi kuwa ya ji ta da kyau ya ji wani irin daɗi yau tana kiran shi mijinta. Sai da ta juya musu wayar ya ce ku yi haƙuri za ta nuna min abu ne, kun ga ba za ta iya a gaban ku ba. Kun ga kayana ne ni kaɗai ban yarda wani ya kalla ba. Sum sum suka fice a ɗakin don MA ya girmi tunaninsu dolen su suka gudu ya ce oya pull your shirt in gani. Da gangan ta kwaɓe tare da haska mai da kyau ya zuba musu ido. Ji yake kamar ya taɓo su ya ce oh my God baby wallahi kin ɗaga min hankali gaskiya dole in zo in taɓa su yanzu, if not I can't sleep. Please kar ka zo don Allah in dai ka bari ƙarfe ni dai ka bari ƙarfe kusan 10 fa. Cikin minti 30 ya iso ya kira ta a waya tana kwance Tana addu'ar Allah ya sa kar ya zo. Ga ƴan uwanta sun sa ta a gaba suna ta tsige ta wai ta lalace. Ya kira wayarta, tana ɗagawa ya ce, "Come out." Wayar ta bi da kallo cike da mamakin halin shi. Hijabi kawai ta ɗora akan kayan baccinta ta fito. Mota ta nufa tare da addu'ar kar baba su fito su ganta. Yana hango ta ta buɗe murfin mota, tana isowa ta tsaya ta waje. "Please, me yasa ka zo? Come on, ki shigo ko in fito ni." Shiga ta yi tare da rufe ƙofar. Ko gama zama ba ta yi ba ya fusgo ta zuwa jikin shi. Cikin sauri ta iya fusge hijabin tare da ɗaga rigarta, dama bata saka bra ba. Ta bar su suna su sha iska akan matsa da tsotsar da suka sha. Jin hannun shi a kai ya sa ta yi wani irin ƴar ƙaramar ƙarar da ta ƙara tsuma shi. Don ji yayi kamar ta ƙara mai tsumi. Ita kuwa zafi ta ji don ba riƙon wasa ya musu ba. Kwantar da ita yayi kan laps ɗin shi, ya kwanto tare da fara aikin tsotsar abin son shi. Yana matse ido don zafi take ji sosai akan nipple ɗinta. Tana jin yadda jikin shi ke rawa kamar mazari, ga abu na tokaranta ta bayanta, ta san ko meye. Tana jin yadda take harbin iska. Da ƙyar ya barta ya koma jikin kujera yana numfashi. "Please, let's go home, baby, baby, na tada wa kaina damuwa wallahi. I want to go. In kika bari, ki bari mu je gidanmu." Saurin tashi tayi tare da mayar da hijabinta, tana dafa ƙirjinta da ke mata. Tana hauka ne za ta bi shi ya kashe ta? Bai yi ba ma ta sha wuya bare yayi. Ita za ta so kar ma su tare da wuri, sai nan da wata 6 ko shekara. Riƙo hannunta yayi, "Kina ji na, baby?" "Eh, ni bazan je ba." Wani irin kallon ki tausaya min yayi mata tare da riƙo hannunta ya ɗora a jikin shi. "Zafi take min sosai, please." Cire hannunta tayi tare da cewa, "Ni dai ka tafi, dare na yi, don Allah." "Okay" kawai ya faɗa tare da buɗe mata murfin motar ta fita. Yana binta da kallo, ko magana baya iya yi, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Sai da ya samu ƴar nutsuwa ya tafi. Ita kuwa tana shiga ta faɗa katifarta domin duk sauran sun yi bacci. Ranar kasa bacci yayi, ya sha magani amma a banza. Sai da yayi ɗaya sannan sai da ya dana sanin taɓa ta da ya je yayi, ya tado wa kanshi kwaɗayi a banza. Ganin zai halaka dole ya ɗauro alwala ya tada sallah domin nema wa kanshi sauƙi. Sai dai baya kaiwa ko ina take warwarewa. Haka ya kwana juyi cikin wahala tare da ƙudurin wallahi dole ma a bashi matar shi da sauri, if not yayi aika aika. Yasmin dai baccinta ta sha hankali kwance. Da safe bai kira ta ba sai da ya je office, lokacin baki duk sun wuce gida, ya rage daga sai su Baba da Mama Hindatu, don sun ce sai ta tare za su koma. Ina labarin ango Ismail? Ya tare abin shi tare da kwantar da hankali akan matar shi Zainabu, don ya riga ya san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Yasmin ta fi ƙarfin shi. MA kuwa yau da takaici ya dawo daga office domin ana buƙatar su a Abuja, suna da meeting da shugaban ƙasa. Dama sauran manyan sojoji baki ɗaya da ke kowane sashe na Najeriya, kuma taron zai ɗauke su kusan sati. Yana isowa gidan shi ya zauna shiru tare da dafa goshi, ya san akwai damuwa idan har ya je taron nan. Haka dama Yasmin ta tare ne da ita zai tafi, da kowa da hotel ɗin shi daban. Ina, ba zai yiwu ba gaskiya, ya faɗa tare da ɗaukan kujera. Wayar shi ya ɗauka ya kira ta, tana ɗauka ya ce, "Ki shirya, na je school ɗin naku, wai dole sai kin je da kanki, don haka zan turo driver ya zo ya kai." Ya kasa kiran ba tare da ya jira amsar ta ba, miƙewa ya cikin cike da jin daɗin ya samo wa kanta. Ita kuwa kasa motsawa ta yi don sam jikinta bai bata. Wani irin school ƙarfe 2 yanzu? Sai da driver ya iso kuma kiranta, "Ki fito, driver na waje yana jiran." Tashi ta yi jikinta a sanyaye ta shiga falon su mama tare da faɗa musu za ta je school yanzu. "Kin faɗa wa mijinki?" Inji mama Hindatu. "Eh, shine ya kira ni ma har ya turo driver." "To ai sai ki maza ki shirya, kar ki tsaya da shi. Kar ki tsayar da shi." Tom ta ce tare da komawa ɗakin ta, dama ta yi wanka komai bata shafa ba. Ta zauna ta murtsike jikinta mayukanta masu ƙamshi da haɗin collector ta mai mugun ƙamshi 'yar Saudiya da Anty Maryam ta bata. Cikin kayan da ya kawo mata shekaran jiya na fitar biki ta ɗauko wata atamfar diamond mai blue da fari, riga da siket, ta yi mugun kyau, ta haɗa da farin mayafi da farin flat shoe da jaka, ta feshe jikinta da turaruka masu taushin ƙamshi cikin wa'inda ya kawo mata daga Gambia. Ɗaurin kanta kuwa ya zauna, kana hango sumarta ta ƙasan yadda take sheƙi. Ta fita tare da sallamar su Umma, ta fito as Mrs. Muhammad Abdullah. A yau kana gani kaga matar manya. Yadda take taku cikin rausaya da nutsuwa kaɗai ya isa ya birkita namiji. Driver da yake sanye da kaki sai da ya sara mata tare da buɗe mata motar ta shiga ya ja. Jin kanta take wani iri, yau ita ce a matsayi irin wannan. Matar MA ita ke auren soja, lallai yau ta yarda bawa bai isa ya bawa kanshi abin da baya so.
So ba sai abin da Allah ya zaɓa mishi. Ita ce mai cewa ba za ta taɓa auren soja ba saboda halayyen MA. At last kuma shi da kanshi ne ya zamo mijin aurenta. Allah mai iko. Bata ankara ba sai da suka kai bakin waƙeken gidan na NDA ta ji gabanta ya mugun faɗuwa. Ta san al'amarin oga kwata-kwata ne. Su kansu sojojin wurin sai da suka sara mata kafin ya wuce. Ta yi saurin ɗaukar wayarta domin kiran shi. Yana sama yana ɗaga ƙarfen shi ya ga kiranta, dariya kawai yayi ya ƙi ɗagawa har ta tsinke. Jin tsayuwar mota ya sa ya ƙara yin murmushi tare da ajiye ƙarfen da yake ɗagawa kamar yana ɗaga kara. Ya tashi daga shi sai guntun wando, ya ɗauki ƙaramin tawul yana goge jikin shi. Kallonta yake yadda fuskar ta ta canza, daga gani ka san ranta ya ɓaci. Yayi ƴar ƙaramar dariya, "Sorry madam, I can't help it." Kallon ƙofar gidan tayi tare da juyawa cikin sauri ta nufi gidan Aunty Maryam. Duk yana kallon ta. Aunty Maryam na ciki tana kwasar soyayya. Ta ƙwallo sallama don ta shirya ba inda za ta je, sai dai ya gaji ya ƙyale ta. Maye kawai. Maryam ta fito cike da mamakin ganin ta. "Me zan gani haka, amarya? Me kika zo yi?" Bakinta ta turo tana faɗa mata. Dariya ta sa, aikin aiki ya gani Yasmin, ya ci a ce yanzu kin san wa kike aure, don haka ni dai ki tashi ki tafi gidan mijinki, kin zo haka haka kawai ina farantawa nawa mijin kin katse. Ki je ko ki zauna gadi na har in gama, mijina zai yi tafiya, ina so in bashi har da reserve. Baki ta sake tana mamakin Anty Maryam. Ta koyi wucewarta ta bar ta nan. Ƙarar wayarta ya sa ta ɗauka. "In shigo ne in ɗauke ki?" Ta san sarai zai iya, don haka ba choice, dole ta miƙe, jikinta na ya mugun sanyi, gaskiya tsoro take ji har ya ce zai yi kar ya ce zai yi wani abu da ita, don haka take ta gudun zuwa gidan. In ba ma iskancin MA ba, yayi haƙuri su tare mana. A ƙofar gidan ta same shi yayi wanka, yana sanye da singlet na army da mahaɗin su ta tirikwata. Yayi mata kyau, yayi mata mugun kyau, ya zuba mata ido kamar ya lashe ta tsabar kyan da ta yi mai. "Baby, gudu na kike yi?" ya faɗa tare da matsowa kusa da ita ya rungume ta ta gefe. Mata masu leƙe kuwa tuni baki ya cika da gulma. Bai ko san ana yi ba ya wuce da ita. Duk sojojin tasowa suka suna sara mata, ko kai bata ɗaga ba don ita a tsorace take sosai. Falon ta zuba wa ido, like always very neat. Akan kujera suka zauna. Ya shigo jikinta kamar wani mayen ƙarfe tare da kwalawa Emmanuel kira. Ya fito da gudu kawai ya saki baki ganin Yasmin rungume a jikin oga. Shi dai ya san oga yayi aure. A haukar shi zuciya ya aura don bai san abin da ke faruwa da relation ɗin ogan nashi ba. "My friend," ya faɗa cike da mamakin ganinta, ya ƙaraso da niyyar riƙo hannunta. MA ya buga mai tsawa, "You are mad ma, are you going to touch my wife? Your wife, my friend?" Ya zaro ido cike da mamaki da kuma murna don sun yi mugun matching da juna. "Wow, congratulations my friend, now you are my friend, you are my madam," ya faɗa cike da wautar shi yana jin daɗi sosai. Yanzu dama ita ce oga ya aura. Chineke me. Kasance tare da ni a shafi gaba. Nana Firdausu ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.